Ƙasar Faransa dai tana ci gaba da ganin halin kaka ina iya a ƙasashen yammacin Afirka ta yamma, yayin da dai Senegal da suke takama da mulkin demokaradiyya ake a can.
Je suis conscient que les résultats sortis des urnes expriment un profond désir de changement.
To fa ƙasar Senegal ita ma dai ta ƙara juya ƙasar ta Faransa baya. Kuma kazalika dai ƙasar Senegal ta bayyana za ta haɗe kai da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai ƙasar Senegal ta ce kamata ya yi a daina amfani da kuɗin sefa bugun Faransa a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashe da suka samu 'yancin kai. Har yake kwatance da Senegal ta samu 'yancin kai sama da shekaru 60 kenan, amma tana ci gaba da amfani da kuɗin na sefa. Ha kuma zalika dai za dai ƙara sauraron irin yadda matashi da ya banka wa masallata wuta a Najeriya a jihar Kano. Daga cikin mutane akalla yanzu mutum sama da guda 15 sun riga mu gidan gaskiya. Haka kuma zalika dai za dai saurari irin yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Benin suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda akalla sama da mutum 8 a iyakar ƙasar nata da jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni irin yadda Faransa ke ƙara nuna baƙin cikinta da kan irin abubuwan da ake mata ƙasashen yammacin Afirka. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar gajeruwar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace Senegal ta shiga cikin ƙungiyar ta AES? Kuma kazalika shin kuna ganin ya dace Senegal ta rufe sansanin sojojin ƙasar ta Faransa ta kore su a ƙasar nata baki ɗaya? Sannan kuma shin kuna ganin ya dace a daina amfani da kuɗin sefa a ƙasashen da suke amfani da kuɗin sefa ɗin waɗanda ba su da kuɗi nasu na kansu, ko kuma kuna ganin kawai kamata su ci gaba da amfani da kuɗin na sefa? Duk dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Ƙasar ta Senegal ita ma dai ta buƙaci rufe sansanonin sojojin ƙasar ta Faransa a ƙasar nata. Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya bayyana yiwuwar rufe sansanin sojojin Faransa da ke ƙasar, wanda zai kawo ƙarshen zaman dakarun ƙasar ta Turai aƙalla dakaru 350 da ke Dakar. A jawabinsa yayin wani taro da tattaunawa da jigo a jam'iyyar masu tsaka-tsakan ra'ayi a Faransa, Jean-Luc Mélenchon, da ya gudana a birnin Dakar, Sonko, wanda ya samu mukami na Firayim Minista bayan nasarar da ɗan takararsa Bassirou Diomaye Faye ya samu, ya ce bayan shekaru 60 da samun 'yanci ƙasar, a yanzu babu buƙatar dakarun Faransa a Senegal. Sonko, wanda jawabin nasa ya kuma taɓo batun yiwuwar janyewar ƙasar daga amfani da takardar kuɗi na sefa mai samun goyon bayan Euro, baya ga dokar 'yancin auren jinsi, ya ce dole ne Senegal ta samu cikakken 'yanci tafiyar da lamuranta ba tare da katsalandan ɗin kowace ƙasa ba. A cewar Ousmane Sonko, fitaccen ɗan siyasa da ke da ra'ayin ƙin jinin ƙarfafa alaƙa da ƙasashen yammaci, babu amfanin sansanin sojan Faransa a Senegal, duk da cewar ƙasar na da yarjejeniyar tsaro tsakaninta da wasu ƙasashe, amma hakan baya nufin za ta sallama fiye da kashi 1 bisa ukun yankunanta ga sojojin ƙetare. Kalaman na Sonko na zuwa ne bayan farko da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka kori sojojin Faransa tare da koma ga Rasha don samun tallafin yaƙi da matsalolin ta'addanci da suka dabaibaye su. Cikin jawabin na Sonko ya kuma buƙaci ƙasashen yammacin duniya da su girmama al'adu da ɗabi'un mutanen Afirka, musamman abin da ya shafi auren jinsi da kuma daidaiton jinsi. Baya ga Senegal, ƙasashen Afirka da dama na ci gaba da watsi da kiraye-kirayen ƙasashen yammaci wajen ganin sun halatta auren jinsi a yankunan nasu. Kuma kazalika dai ya bayyana akan cewa kamata dai Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Chadi su haɗa kawunan su su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma kazalika kamata a daina amfani da kuɗin na sefa, domin amfani da kuɗin sefa bai da wani amfani tunda dai an riga da an samu 'yancin kai sama da tsawon shekaru da dama da suka shuɗe, amma kuma ce har yanzu ƙasashe sun gaza samun kuɗi nasu na kansu su ringa amfani da kuɗin wata ƙasa. Tabbas wannan fa ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma kazalika abin zai iya haifar da cece-kuce nan gaba. Haka zalika ma dai a nan ƙasar ta Mali, sojojin EU da ke horas da sojojin Mali sun kawo ƙarshen zamansu a ƙasar. Tawagar sojojin ƙungiyar tarayyar Turai da ke horas da sojojin Mali ta kawo ƙarshen zamanta na tsawon shekara 11 a ƙasar, bayan da ƙungiyar ta ƙi sabunta wa'adin zamanta a farkon watan Mayun nan. Tun a shekara Tun a shekara ta 2013 ne dai tawagar ta AUTM ta isa Mali don horar da sojojin ƙasar kan yadda za su tunkari ayyukan masu kirarin jihadi da aka fara samu a cikinta a shekara ta 2012. A jiya Juma'a dai a hukumance ƙungiyar ta da ke da sojoji 700 da suka fito da akalla ƙasashe 20 a ƙasar ta sanar da kawo ƙarshen zamanta a Mali bayan da ta gudanar da bikin ficewarsu a shalkwatar da ke birnin Bamako, duk da cewa kafin ɗaukar wannan mataki dama ta fara rage yawansu ganin yadda dangantaka ta fara tsami tsakanin Bamako da kuma ƙasashen yamma. A cewar hukumar ƙungiyar tarayyar Turai, tun a farkon wannan watan ne da ta ɗauki matakin ƙin sabunta yarjejeniyar zamanta a Mali bisa dalilai na siyasa da kuma tsaro. Akalla sojojin tawagar biyu ne suka rasa rayukansu a zaman da suka yi a Mali tun daga shekara ta 2013. Daga cikinsu akwai sojan Portugal ɗaya da aka kashe a wani hari da aka kai sansaninsu da ke Bamako a shekara ta 2017, sai kuma wani sojan Spain ɗaya shi ma da ya rasa ransa a shekara ta 2018. A wani sako da tawagar ta wallafa a shafinta na S wato Twitter, ta ce a tsawon zaman shekaru 11 da ta yi a Mali ta horar da sojojin ƙasar 20,000. A shekara ta 2020 ce sojoji suka ƙwace mulki a ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninta da Faransa da kuma ƙasashen yammaci, inda suka karkata akalar harkokin siyasa da kuma na soji zuwa ƙasar ta Rasha, inda suke ganin cewa fa tabbas hakan dai shine abin da ya dace, kawo ƙarshen alaƙa da sojojin ƙasar ta Faransa a cikin ƙasar nasu. A kazalika dai ma a can ƙasar ta Chadi, sojojin Faransa da kuma na Amurka su ma dai suna ci gaba ne da ganin kansu. Sai dai kuma haka zalika dai sojojin Benin sun kashe 'yan ta'adda takwas a iyakarta da Nijar. Rundunar sojan jamhuriyar Benin ta sanar da kashe mutane takwas da ake zargin cewa masu da'awar jihadi ne a yankin arewacin ƙasar. Lamarin ya faru ne a wani lardin ƙasar da ke fama da barazanar ayyukan tsangaranci daga masu da'awar jihadi, kuma a cewar wasu majiyoyin tsaro guda biyu, sojoji sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda takwas a gundumar Karimama da ke arewacin ƙasar kusa da iyaka da jamhuriyar Nijar. Ɗaya daga cikin majiyoyi ta ce an ƙaddamar da farmaki a yankin na Karimama, sannan sakamako na nuni cewa an kashe mutane takwas da ba tantance ba, amma bisa ga dukkan alamu suna gudanar da ayyukan ta'addanci ne, yayin da majiyar ta ƙara da cewa ba ɗaya daga cikin dakarun sojan ƙasar da ya samu rauni lokacin wannan farmaki. Wasu bayanai daga rundunar sojin ƙasar ta Benin da kamfanin dillancin labaran Faransa AP ya sami kafofinsu sun ce an gano kayayyakin aikin soji da babura da kuma man fetur daga 'yan ta'addar. An dai jima ana zargin cewa akwai magoya bayan ƙungiyar Al-Qaeda da ke da da'awar jihadi a yankin Sahel, amma kuma suke ƙoƙarin yada manufofinsu zuwa ƙasashen kudanci masu iyaka da teku a yammacin Afirka, kuma yankin iyakar Burkina Faso da arewacin jamhuriyar Benin na matsayin babbar hanyar da 'yan bindiga ke neman yin amfani da ita domin shiga wannan ƙasa. Da kuma dai suka bayyana kan cewa tabbas ya zama dole ne a haɗa kai domin ganin an shawo kan irin matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar yankin Afirka ta Yamma. Kamata a dawo a haɗa kawuna a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar da yadda shugaban ƙasar na Ghana yake kira ga Basiru Diomaye, shugaban ƙasar na Senegal, da kan cewa kamata ya sasanta rikici da ke faruwa tsakanin ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka, wato a kira Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar domin dai a ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda shugaban ƙasar na Accra ya yi wannan kira ga shugaban ƙasar na Senegal da kamata a sasanta rikicin da ke faruwa tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda wani matashi dai ya banka wa wasu masallata wuta yayin da sama da mutum 23 ne suka ƙone. Sai dai bayan kwana ɗaya da faruwar lamarin, mutum uku sun riga mu gidan gaskiya. Sai dai kuma kawo yanzu daga cikin mutum 23 da suka ƙone an samu ƙarin mutum 11, wanda adadinsu ya kai mutum 11 kenan da suka mutu sakamakon banka musu wuta da matashi a daidai lokacin da suke gudanar da sallar asuba. Hukumomi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon wutar da wani matashi ya cinna wa wani masallaci a jihar Kano. A yau ƙarin mutum huɗu sun mutu. A jiya ɗin wanda aka saka mutum ya kai 11. Sauran mutanen da suka jikkata na kwance a asibiti inda suke samun kulawar likitoci. A ranar Laraba ne dai da asuba wani matashi ya cinna wa masallaci wuta bayan ya yayyafa wa masallacin fetur tare da kulle duka kofofin masallacin. Da 'yan sandan jihar dai na ci gaba da gudanar da bincike kan faruwar lamarin. Matashin dai an hira da shi ya ce cewa Ya aikata hakan ne dai sakamakon yana zargin wasu da dama daga cikin masu sallah a masallaci suna yawan tsokanan sa da kuma tunzura shi, wanda hakan ya ga ba zai iya jurewa ba, shi yasa da ya je amfani da dama da kuma irin nashi tunani ya je ya sayi fetur ya zazzaga wa masallata, ya banka wuta tare da kulle kofofi da kuma tagogin masallacin inda babu wanda zai iya fita. Sai da bayan sun ƙone kafin na aka musu ɗauki, sai dai an samu nasarar kai mutum 23 zuwa gadon asibiti. Daga cikin mutum 23 ma kawo yanzu dai mutum 11 ne suka mutu. Sai dai wannan matashi dai har yanzu ya bayyana kan cewa shi fa babu wani nadama da ya akan aikata wannan abubuwa. Kuma an tambaye shi ko yana taɓa ƙwaƙwalwa ne, ya ce ƙalau yake. An ce to shafan aljanu fa, ya ce wataƙila. Tabbas dai lamarin abubuwa dai kusan kullum abubuwa sabbi ƙara ci gaba da ƙara fitowa suke yi a wannan ƙasashen duniya tamu. Abubuwa dai kala-kala suna ci gaba da.